Ai a duk lokacin da na dawo daga Abuja, a Kaduna nake tsayawa a nan NDC Unguwan Kaji, domin yogurt ɗin da ke ga ina siyo miki, wato Milk Copper yogurt, a nan nake siya in tafi miki da shi. Kuma ni babu wani yogurt da nake sha don in samu kuzari, jin daɗi da walwala da ya wuce Milk Copper yogurt.
Alhaji, wannan magana taka haka take. In dai magana ce ake yi ta yogurt, to a nan jihar Kaduna, NDC Anguwar Kaji, ba mu da na biyu.
Ah, ga ofa now.
Fine o.
Madarar yogurt nake so a bani.
Ka ce madarar Milkopal.
Eh, Milk Opal, eh.
Lita nawa?
Lita 4 nake so.
A ba mu lita 4. Yawwa, Malam.
Da na gode. Ah. Milk Opal.
Duk supermarket ɗin da kake gani ya bunƙasa, wannan yogurt ɗin suna da shi.
Milkopol sweet yogurt.
Shi ne zaɓi na.
Na shashe, na shashe, me ka shashe? Malkapol yogurt.
Za ku iya samun mu a KM6, Unguwan Kaji, MDC Kaduna.
Zaria Expressway, Kaduna. Ku tuntuɓe mu a nambobinmu kamar haka.
Milkopal.
Sweet
Yogurt.
Ɗanɗano mai daɗi.
Milkopal.
Ɗanɗano mai daɗi.
Sweet.
To Alhaji, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya taimaka ya rufa asiri. Mun gode sosai.
Ai ba komai. Ai shi taimako wato wani abu ne wanda in Allah ya maka wata ni'ima, to ka taimaka wa al'umma. Domin kai ma wata ran baka san rayuwarka yadda za ta kasance. Duk mutumin da yake raye, in dai ba mutuwa yayi ba, ai kamar ba a gama masa halitta ba. So da yawa mutane za ka ga ka taimaka wa mutum, wata ran shi ma sai ka ga ya taimaka maka. Ai wannan ba komai ba ne. Ai duk mutumin da Allah ya masa wata ni'ima, in baya taimakawa al'umma, ai kamar ya yi wa Allah butulci ne. Haka rayuwa take.
Shi sa dole ya kasance mutum a koda wani lokaci kana taimakawa wanda Allah ya sa ya shiga cikin wani hali. Ai wannan ba wani abu ba ne. Kuma wato ko da nan gaba wani abu yakan iya tasowa, to a koda wani lokaci a shirye nake da a yi min magana.
Insha Allahu Rabbi.
Kuma sannan akwai aike da zan turo muku da shi. Idan kuma Hajiya ta dawo, da Allah ki ce mata ina gaishe ta da kyau.
To za ta ji sosai insha Allahu Rabbi.
Kuma za ta ga aiki in Allah ya sa yarda.
To mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ba komai, ba komai.
Allah ya buɗa, Allah ya taimaka da wannan taimako da ka mana.
Amin, Ba komai insha Allah.
Gaishe da gida, Allah ya tsare.
Allah shikenan, sai an jima ko?
Na wajena, na wajena.
Zi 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 zi.
Ya aka yi ne na
Ashe harka na kina ta far'a, harka ta yi kyau kenan. Yau washar da ni.
Ai wallahi.
Ai bakin Abba to in je in samu rabin rago in yi gida.
Allah ko. Ai wallahi aikin ka na kyau.
Abu ya kyau ko?
Wallahi.
Na ga layi, harka ta yi kyau.
Ai in kana haka sai a shana.
Masha Allah.
Ai shi sa nake son maganan ka.
Yawwa zizi.
Kaga wannan? Alhamdulillah za a ce. Ai shi yasa ni ma nace ba zan yi ka sa gwiwa ba. Ga wannan kai ma ka je ka shakata ka shana da
Zi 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 zi. Wannan kati ne sun miki ko data su miki da su?
Kamar ya kati ko data? Na baka ne fa kai ma ka je ka ji daɗi.
5,000 ɗin?
To abin da aka yago aka baka rabon kaci.
5,000 fa.
Eh, 5,000.
Kuɗin rabin kaza ne fa wannan.
Kaga matsala na da kai gaggawa, kai komai sai ka sa gaggawa a ciki. Wannan tsabgar fa in kai haƙuri nan gaba ma abin da tafi shi za a baka. Haba na waje na kai kuwa.
Wahala nake sha zizi, ina fama ne, ina shan wahala. Harkar nan fa yadda muka yi 30 70 za a yi.
Da rarrafe fa yaro kan yake girma, ko ba haka ba?
Dan da ka taki je uwa farar fata, mara ya kaɗan barawo ne ba raina ba. Sai ni mutum ne mai raha da ala dan gida mana. Ka mutanen ka.
Sai na ga kana son bata min rai.
A dan Allah ki haƙuri wallahi tallahi.
Wannan tsabgar kai haƙuri nan gaba mota ma za ka hau wallahi.
Yawwa zizi.
Kai dai kai ƙoƙari ka san yadda zaka ƙara faɗaɗa al'amarin ya ƙara faɗaɗa mu samu.
Ai yau ma da mun je da Bala. Muna zama da Bala, kin san ma'abocin son ruwa mai sanyi ne shi.
Allah.
Zan buɗe firinji in kama ruwan sanyi. Iya ɗagawa in fara bashi labarin ka.
Ai na waje na sai da kai.
Zi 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 baby.
Sai da kai na waje na. Sai mun yi magana.
Gaskiya wannan harkar ba ta yi min daɗi ba. Ba ta yi min daɗi ba wannan harkar. Kawai dan in je in kashe kaina kasuwa ce. Da ni wahala nake sha a hannunsa. In je in ƙulla miki harka ba ta zuba as. Ya ɗauki 1,000 ba ki ban 5,000. To wallahi tallahi in ba ki gyara ba sai na canja layi. Jar uba.
Yawwa, Nazir, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Ya hanya?
Ya kike ne?
Alhamdulillah, na taso ka da ranar nan.
Ya gida? Ba komai, ba komai. Nasiba, ya gida?
Wallahi alhamdulillah.
Ya su Hajiya?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah, ya kike?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Kaga Nazir, ina da biki, bikin ƙawata, ina da anko, za mu yi atamfa, za mu yi material, za mu yi lace. Kuma ga gudunmuwa da zan bata, ina so ka.
Nusaiba, ina so ala kulli hal in rinka tunasar da ke wani abu. Ni fa soyayyan gaskiya da gaskiya ke tsakanina da ke, ba fa soyayyan yaudara ba. Na lura cewar mafi akasari in har na ga kin kira ni, irin sha'aninku ne na mata. Ba kya kira na sai idan buƙatan ki ya taso. Me yasa kike mu irin haka?
Ok, gori ma za ka ma. To ka bar shi kawai.
Ba gori zan miki.
Idan baka yi ba ai zan kira wani ya yi ma.
Ba na so ki kira wani miki. Zan miki. Amma dai ina so ki rinka kira ni na zo taɗi lokaci zuwa lokaci. To amma ba kya kira na sai idan kusan buƙatar ki ya taso ki. Ki yi haƙuri. Na gwada transfer yanzu ba da jima'a nan ba. Ba network. Amma tunda ina da account number ki zan tura miki.
To shikenan, na gode.
Ki san kowane lokaci ina so na ga farin cikin ki.
Na gode.
A gaishe da Hajiya.
To za su.
Na gode.
Amalekun! Amalekun! Amalekun!
Alaikum salam.
Manaja ne.
Ah, ka ce POS ka fara kenan.
Ah, kawu.
Ai ba aiki nake da shi ba.
Ban gane ba aiki to me kake da shi?
Irin mutanen da muke dan bawa bashi. In muka zo afuta atan neman kuɗin mun an ce ba cash. Sai a ce mu sai mu amfani da wannan abin a dora mana riba sakamakon za a biya charges a can. Kaga cajin sai a dora mana akan kuɗin mu.
To, in haka ne kenan zancen da ya zo kunne na ya tabbata gaskiya ne kenan.
To kawo me aka ce ma?
Makasudin abin da ya sa na kira ka, yanzu wannan maganar da kai mun shi ya sa na tabbatar da cewa abin da mutane ke korafi a kanku yana nema ya zama gaskiya. Yanzu a matsayinka na wanda nake ganin ka mutum akili mai hankali, da kai ya kamata ka rinka saita Bala akan hanya, amma kana ɗaya daga cikin wanda ku kuke tunzura shi yana wa jama'a rashin mutunci. Wannan daidai ne a rayuwa?
Kawu ni fa yaransa ne, yaransa ne ni kawu. Dama ina fitowa da safe, baba su Bala ta ce in zo kana son gani na. Yaransa ne ni, kaga duk abin da ya faɗa ya ka zan yi. In war kana ta mun tsaftace ta. Idan mun baka bashi ne dai, idan muka zuwa mu za mu zo mu yi ma tijara ka ba mu kuɗin mu. Kuma ai neman haƙƙi ne, neman haƙƙi ne kawu. Neman haƙƙi ai ba ƙarya ba ne ba.
Haka ne, neman haƙƙi ba ƙarya ba ne, amma ina so ku sani, shi arziki da ka gani, to wani ƙanƙanin al'amari ne wanda Allah yake baka domin ka tausaya wa al'umma. Ka ji kan al'umma, ka tausaya ma 'yan uwanka da danginka da kuma waɗanda suke tare kusa da kai. Kar ka manta, zan baka misali, ka duba yaron nan Idi Fletcher.
Haka ne.
Haka kaga yana yi?
A'a.
To ya kamata a ce kai a matsayinka na mai hankali kana daidaita Bala akan hanya ne, ba wai kana sa shi yana irin wannan rashin mutuncin ba. Wannan abin da kuke yi ba daidai ba ne. Saboda haka ya kamata ka natsu, ko in ce ku natsu, ku dawo cikin hayyacinku. Shi arziki a yau in Allah ya baka, to gobe zai iya komawa ga waninka. Ya kamata ku san wannan.
Kawo wannan abin da ke faruwa sharrin shedan ne. Idan mun fita harkar nan ba ma san da ana wannan abin shedan ne. Ai ba da kamu ba ne ba. Ai ba mu ba ne, shedan ne yake zuwa mana.
Oh, shedan ne yake zuwa muku.
Wallahi shedan ne kawo.
Ku kuma sai kuka goya ma shedan din baya, yana sa ku kuna yin abin da ba daidai ba. To ai a wannan zamanin yanzu babu wani shedan wanda ya wuce bil'adama.
Haka ne kawo.
Kuma da alama kai ne babban shedanin da kake tare da shi. To na gaya maka, ya kamata ku dawo kan hanya. Idan kuma kun ƙi ji, to ba za ku ƙi gani ba. Na gaya maka wannan.
Ni wallahi tallahi kawo ban san ya ka gare a tsakanina da kai kawo akwai responsibility. Domin tun muna yara bayan baban sa ya rasu a hannunku muka tashi. Da kuka ɗauki gadon mu kuka ba mu, muka zo muna wannan harka, Allah ya sa mana albarka. Mun yi duk abin da ya kamata, mun yi gidaje, mun yi rumfuna, mun yi abin hawa. Baburin da muke hawa a cikin garin nan, duk garin nan babu irin baburin mu. Ka me za mu ce da wannan harka kawo? Ni na ji kuma zan amfani, amma ban sani ba ko shi din shi ma ya amfani da abin da za a faɗa.
To ina so ka koma ka natsu kamar yadda na gaya maka a baya. Wallahi, wallahi arziki da ka gan shi, billahi lazi yau gare ka ne gobe ga waninka. Don haka ku koma wallahi tallahi ku natsu ku kiyaye da abin da kuke yi. Na gaya maka.
Kawu duk na ji abin da ka faɗa kuma na yadda.
To Allah ya sa ku yi aiki da shi.
A lokacin ku ne ake wannan tawilin. Wallahi kawu wannan rayuwar kawu idan baka da kuɗi baka da mutunci, baka da daraja, idan baka da kuɗi ganyen darbejiya ya fi ka kima a zuga a jika a sarace da shi. Da fa kan mu samu harkar nan dan kira ake mana.
Wato duk zancen da na maka na yi a banza kenan.
Wallahi kawu na gamsu dan na rasa wannan idan kayo kace a daina yin da yanayi za a da ni a harkar nan. Na gamsu na karɓa wallahi kawu. Amma in baka da kuɗi ba mutum kawu. Na gaya masa.
Allah ya sauke, Allah ya shirye ku.
Ga su a tare da ni naira miliyan 5.
A'a. Mun gode Allah, Allah mun godiya, masha Allah.
Wato zuwa ne in tabbatar miki da cewa garatutun Haruna ga sun fito miliyan 5.
A'a, ye? Eh.
Abin da yasa na zo in tabbatar miki saboda amana wata aba ce wacce take da nauyin gaske.
Gaskiya ne.
Don kuma ku shaida, kuma idan Allah ya sa aka gama tattara komai, sannan sai a zo a san kasafin da za a yi musu na rabon gado.
Gaskiya ne.
Saboda akwai sauran wasu abubuwa.
Eh.
Amma yanzu zan koma da wannan kuɗin ajiye.
Har kafin a gama kammala duk abin da za a tattara.
Ka shigo da su ka fita da su? Ai na ɗauka ka kawo min ne. Kai kake nufin kai zaka je ka ajiye kuɗin? Ba ma ni zaka ba kuɗin ba? Ni da nake uwarsa?
To ai Hajiya, ba a gama tattara komai ba.
To in na ajiye ni ba za a in an gama tattara ba za a zo a karɓa ba?
Eh, haka ne. Amma abin da nake so, nauyin da aka ɗora min da damar da aka ban, in gama tattara komai sannan zo in danƙa muku. Sai a san kasafin da za a yi na rabon gado.
Alhaji, ba ka ku fita da kuɗin nan ba. Tunda ina ga ɗan nan dai ba kai ka haife shi ba, ni na haifa. Kai iko da naka, in iko da nawa. Tunda Allah ya sa an ka karɓo kuɗi ka kawo, duk abin da aka yi ɗan kuɗin nan da wanda zan wani ko a nawa na san maka wani abu. Amma ba za ka kawo kuɗi ka zo ka ce wai kai za ka riƙe ba, a na me? A wani dalili?
Hajiya.
Ina jin ka, sai ka faɗa.
Wannan fa ba wai kuɗin wani ba ne, na marayu ne.
To ni kuma ni ce uwarsa.
To ai
Ko ba ni da haƙƙi a kansa? In ina tambaya ka, ba ni da shi?
Kina da haƙƙi a kansa, amma ba a zo ga wannan gaɓar ba ai.
To sai
Ke ma za a fitar mata haƙƙin ki kamar yadda ya kama.
To yanzu ca ne ba za a fitar musu ba? Ca ne ka bani kuɗi in riƙe, ai ba ca ne ba za a fitar musu da haƙƙi ba.
Hajiya, ki yi haƙuri. Abin da yasa na zo na sanar miki, ai babu wani abu da zai ɓoye a tare da ki.
Na ga ikon Allah ƙarfa ƙarfa.
In kin yi haƙuri, yanda kuɗin nan kika gansu haka za su dawo hannunki.
Ya?
Sai a zo a sauke masa nauyi, a raba musu gadon su. Shikenan.
Wai sai ka ce a raba musu gadon su, ni kana wani cire ni a ciki kamar irin ma ni ba ni da alaka da wannan, bayan ɗan nan ni na haifi abina.
To Hajiya, ai dama ba a ce ba ke kika haife.
Har Allah ya masa rasuwa.
Amma wannan abu ne wanda yake haƙƙi na marayu.
To kai dole ne sai ka riƙe kuɗin kai?
A'a, ba dole ba ne.
To me, to ka bani mana.
To ai so nake sai na gama tattara komai, saboda ban tattara komai ba kin ga bai dace a ce na ɗauki kuɗin nan na danƙa miki ba. Wannan nauyi ne wanda aka ɗora min, wanda kuma nake son ni in sauke nauyi na domin shi ma mamacin a sauke masa nauyin nan. Ki yi haƙuri Hajja, in Allah dan komai ya zama ready za mu san yadda za a yi.
Kai Alhaji, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare da wannan amana da ka riƙe. Mun gode sosai. Allah ya tsare.
Sai an jima.
Da Allah sai wani godiya ke. Munafukar banza, munafukan wofi. Mun gode, mun gode, mun gode da wannan amana da na riƙe saboda bakin ku ɗaya. Ko? Muna kuke da kuna bakin ciki watanni ya ɗauki kuɗi ya bani. Haba, na ce ba ƙaramin muguwa ba ce ke. Wallahi tallahi.
Ba haka ba ne, ki haƙuri mama.
Kai. Kin ga dai Hajiya Amina. Zancen mu ba karewa yake ba. Kin ga dai tun daga cikin ɗaki muke zancen nan bai kare ba. Ina dosin in ƙara tuna miki. Daɗa tuna miki yaron nan Haruna. An kawo kuɗin shi na karatu.
Au, an kawo?
Ba na gaya miki ba, manta kika yi.
Haka aka yi, zance abubuwan ne suka yi yawa. Kin san in zancen yayi yawa wani kake saurara, wani ma sai ka manta da shi.
To amma ai kawu Bello ya kama kuɗi ya kankane.
Ah.
Ya hana. Haka ake kuɗin magada?
Ba zai yiwu ba.
Kai ba naka ba, ba komai ba, sai ka kama kuɗi ka riƙe ka kankame.
Gaskiya Hajiya ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Kuɗi ko yau ai ba a yi musu haka.
Haka ne Hajiya. Amma ki kwantar da hankalinki. Mu je gurin malam gobe da nisa. Insha Allah wannan kuɗi sai ya dawo da su da hannunsu. Haba Hajiya, ki kwantar da me abin tara jijiyar wuya ana.
Allah Hajiya. To dan Allah ki taimaka mu.
Kwantar da hankalinki insha Allah. Ko ni in zo ko ki zo ko kuma mu yi waya. Amma Allah da mu je gurin gobe da nisa, to insha Allah wannan kuɗi kamar ya dawo da su da hannu.
To dan Allah ki taimaka.
Haba Hajiya.
To dan Allah Hajiya Amina.
Kina tare da ni zaki shiga damuwa? Ai ba za ki shiga damuwa ba Hajiya.
To dan Allah ki taimaka.
To shikenan, Allah ya taimake mu Hajiya.
Abin ya ishe ni, ya dame ni, raina ya ɓaci sosai.
Allah ya yarda. In Allah ya yarda sai ya dawo da kuɗin nan. In Allah ya yarda sai ya dawo da kuɗin.
Me ne ka kawo kuɗin mutane ka ki?
Haba Hajiya, sai ka ce ba ka tare da ni? Hajiya.
Ni daɗi na da ke ƙoshi isa wallahi tallahi nake ƙaunaki.
Ai shi
Shi yasa amincin mu insha Allah, Allah kaɗai san Allah ina da za a Na gode.
Haka ne, Ba matsala.
To yanzu ya za a yi, sai in bari sai kin zo ko sai in na da ko dai mai waya ne?
Na Mai waya ko kuma in zo gidan naki.
Duba abin da ake ciki. Dan Allah ki taimaka mu.
Insha Allah Allah zai taimake mu.
Ana haka dan Allah?
A ba zai yiwu ba.
Ba bai kyauta min ba.
Gaskiya.
Ni dai bai kyauta min ba wallahi ban ji daɗi Yawa.
To Hajiya. Ki gaida gida.
Ai baby baby.
Malama Z.
Baby, ashe ka siyo mun.
Ai ni tun lokacin da kika ce min kina son wannan abin na kasa zaune na kasa tsaye.
Wayyo Allah na.
Aikin san sai da na je can neman sa ba a samun sa ma yanzu, wai wahala yake yi.
Ayya.
Na rasa ma ni kuma me zaki da wannan light din da tripod din.
Gaskiya baby kana so na. Ka san me zan yi da shi?
Me zaki?
So nake na yi trending TikTok zan fara, na ga yanzu shine hanyar da zaka bi ka yi trending kowa ya san ka. Ka san a duniya.
Tik me?
TikTok, baby.
TikTok? Kina ya mace? Me zaki a TikTok? Wa'azi zaki?
Trending zan yi fa, duniya duka fa za su na gani na fa.
Wa'azi zaki ke yi ko me?
Haba baby, zan na hawa rawa, ina rawa, ina dan abubuwa da ya kame.
Ah, to ina bayan ki. Ba matsala.
Allah, baby.
Amma kuma gaskiyar magana, in har kina so ki trending yanzu, layi ɗaya zaki ɗauka.
Eh.
Kar ki ɗauki layin arziki. Ki ɗauki layin rashin mutunci, layin watsar da kai. Kin fahimce ni? In zaki bidiyo ya zama ba hijabi. Ki je ki samu riga a haji kan mai kyau, doguwar riga ki sa irin mai shararan nan. Ki sa ta tsura zalla a jikinki, ki ta rawa kina jujjuyawa, kina abin da kika ga dama, kina rangaji. Za ki samu ɗaukaka, za ki samu trending, duniya za ta so ki.
To.
Amma fa ki tabbatar kina ɗauka kina yi, mala'ikun rahama suna tsine miki. Gaskiya zan gaya miki, za ki samu ɗaukaka dan ɗaukaka, kuma za ki samu kuɗi in dai za ki TikTok. Akwai su suna nan masu wayanda suke jiran irin ku, amma ki tabbatar da cewa wani mutunci da daraja ya ƙare a tare da ke. Wallahi za ki samu kuɗi in dai za ki wulaƙanta kanki, ki wulaƙanta jikinki, jikinki ba a bakin komai yake ba, za ki bararraje, a za ki samu kuɗi, amma ba kya tare da Allah.
Da Allah baby ya ishe ni, ni ka bani kawai in tafi.
gashi. To shikenan, ba matsala, aje umma ta gaida Asha. Rayuwa ce ai. Yo me a ciki? Ana ba ku shawara ba kwa so. Me a ciki? Wanda ya kirki ma ina ya je, barantana rashin mutunci. Wallahi suna bani mamaki mata. Ka ga mace wai sai ta TikTok, matan aure TikTok, zawarawa TikTok, yara TikTok, kowa TikTok. Wannan menene ya samu al'umman mu haka? Menene ya same mu al'umman mu haka? Duk duniya abin da yasa ake buɗe wannan TikTok ɗin saboda mutane su yi business ɗinsu, amma mu mun mai da shi gurin watsewa, gurin tambaɗewa, gurin cin mutunci. Malami bai tsira ba, sarki bai tsira ba, attajiri bai tsira ba, addini bai tsira ba, kowa zagi ake a gurin nan. Kuma babu hukunci, kai abin da ka ga dama, amma ba komai. Wallahi ba komai. Kowa ya aikata abin da yake so a rayuwarsa. Wallahi ba komai. Kowa ya aikata abin da yake so a san da yake so. Kana zaune kuma za ka zo ka tarar da abin da baka so ya same ka. Yau me a ciki? Yanzu ana ba da shawara ne? Ba na ba kowa shawara yanzu a rayuwa. Na rantse da Allah. Duk mutum abin da ya ce zai yi sai ya je ya yi. Duniya ce ta ishi ga bagaruwa mai jima. Zancen banza. Yau me a ciki? Allah na tuba. Kwana nawa ne ma duniyar? Kwana nawa ne? Kwana nawa ne? Kwana nawa ne? Aha, saboda Allah fa.
Salamu alaikum.
Alaikum, a murya wa nake ji kaman Jamila? A'a.
Na kwana baba.
Kawali lafiya alam. Ina gajiya. Ya na gan ku haka fatso fatso da ranar nan?
Wallahi baba, abin da mama take ya ishe ni. Ni fa tun da aka yi rasuwan nan ban taɓa jin haushinta irin wannan karon ba. Ya za a yi mutum ya rasu ta zo ta sa mutane a gaba? Ni fa na gani fa, wallahi wallahi rasuwan nan fa bai dame ta ba. Banda dukiya da ta sa a gaba. Ita dai kuɗi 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 kuɗi. Ita dai kuɗi kuɗi kuɗi. Ni ban san wannan wani irin masifa ba ne. Ɗanta ya rasu ta ƙi damuwa da ɗa sai kuɗi. Ni a ce za a ɗauke kuɗin a bar min mijina ba ya fi min alheri ba, kuɗin banza kuɗin wofi. Abin da ka same shi a duniya kuma a duniyan za ka bar shi? Ni wallahi ya ishe ni wannan abin da take yi.
To yanzu abin da nake so da ke, ki yi haƙuri da farko. Amma ne mamakin matan nan. Ko da ba mamaki, saboda kina kallon ta kin san inda ta yi. Ita wannan a duniya ba abin da ba za ta yi akan kuɗi ba. To amma ba komai. Ita gani take kamar za ta ci banza ko kuma tana ganin ai za ta yi arziki da gado ko kuma babu inda za ta je idan Allah ya sa ta ɗauki to kama sai dai ta ga iska ta zubar da shi. Ke ɗin da ba a baki da komai ba sai Allah ya miki arzikin da bata taɓa zata ba. Wannan wace irin mace ne? Dama wai ana samun irin waɗannan matan da suke son abin duniya fiye da 'ya'yansu?
Wallahi gashi nan dai.
Ni dama wannan zille-zillen da take yi da wannan yau ta kwatulo wannan masifa gobe ta kwato, na san me take wa. Tuni na karance ta, tana cewa ita tana gaba da ni ne, amma na fita hankali, na fita hankali da hangen nesa. Tunda ita kuɗi zai rufe mata ido, ni ko babu kuɗin da zai rufe min idanu. Dan zu rayuwar ɗanta ai ya fiye mata wannan kuɗin.
Ai ko ya rufe mata.
Ku shiga yanzu.
Wani irin masifa.
Haba jama'a. Abin duniya ku dusin bada'un? Eh? Har ya rufe mata ido? Ba za ma ta baki da rashin mijinki ba. Haba jama'a. Bari in zo.
Godiya muke.
Kin ga wannan ita? Ki samu masai, masai irin ta gargajiya. Ki faɗi sunansa in kin yi kashi sai ki samu. Ki faɗi sunansa sau 5. In kin faɗi sunansa sau 5 sai ki sa bambalin balin ba sau 2 shi kuma.
Menene kuma?
Ba a yi wa aljanu musu da abin da aka saki shi zaki.
To.
In dai kin shirya, an baki shirya ba kuma ki ga hanya ki
Na shirya, na shirya, na shirya.
To ki faɗi bambalin balin ba sau 3.
To.
Sannan ki faɗi sunansa sau 5.
To.
Ki tsumbula a masan.
An gama.
Da kansa washe gari zai kawo miki kuɗin.
To.
Na iya aiki.
To. To.
Na gama da ku.
To.
Za ku iya tafiya da baya.
To.
Ɗan tsidugu. Ina sauraron ka. Ka ce me? Wai har yanzu baka dawo daga Indiyan ba kenan? To ina sauraron ka.
Hajiya, wato na zauna na yi nazari.
To.
Na samu nutsuwa sosai akan wannan al'amari. Sai na gano cewa ba ni ne ya dace in riƙe wannan kuɗi a hannuna ba. Domin ke mahaifiyar yaron nan ce.
Gaskiya ne.
Kin ga ke ce a haƙu ki riƙe wannan kuɗi a hannunki.
Gaskiya ne.
Ni ban ga cancanta ta ba da in riƙe wannan kuɗi a hannuna.
Alhaji, ka yi zurfin tunani. Kawu Bello, ka yi zurfin tunani da Allah ya baka basirar ka gano cewa wannan kuɗin bai dace da hannunka ba. Ya dace ka kawo su inda ya dace a ajiye, a riƙe su hurumin su, su zauna a gidansu. Ka kyauta, ka yi daidai. Na gode kuma.
To ai Hajiya, dama ni abin da ya sa kika gama na riƙe wannan kuɗi kafin a sami matsayar inda aka tsaya ne. To kuma sai na ga abu kamar zai ɗan wuce lokaci. Saboda haka ai yaron nan ɗanki ne.
Ƙwarai.
Kin ga ke ce a haƙu da ki riƙe wannan kuɗi.
Gaskiya ne.
Ni ba da wani hurumi da zan riƙe kuɗin maraya a hannuna.
Gaskiya ne.
Yauwa, saboda haka na dawo da wannan kuɗi hannunki.
Amma
Kamar yadda aka ɗauka aka ban ga su.
Gaskiya ka yi kyan kai. Ka yi tunani mai kyau da Allah isa ka san kuɗin nan ba kai kamata ka riƙe su ba. Ka kawo su inda ya kamata.
Yauwa.
To madalla.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin, amin. Na gode.
In kuma akwai wani ɗan wani abu to kya iya.
A'a, zan neme ka.
Yawwa.
A wannan ba matsala.
To shi ke da.
Kaka samu damuwa, Alhaji.
To ba komai.
Zan ba matsala, zan neme ka.
To ba komai insha Allah.
To Allah ya tsare.
Ni zan koma.
Allah ya tsare.
Madalla, tashi lafiya.
Ina kuɗin marayu, Bello? Ku ji tsoron Allah, ku tuna za ku mutu. Ranar da baka da wani abu da zai ƙwace ka sai kudurar Allah. Wannan wace irin rayuwa kuke yi ne? Wani irin abu kuka ɗaukar wa kanku na rayuwa al'ummarmu? Na cin amana da zalunci da rashin jin tsoron Allah da rashin imani. A ce ku ɗauki kuɗi na marayu? Kai ka san haƙƙin maraya kuwa? Ka san maraya kuwa? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ranar gobe alƙiyama ka faɗa ka faɗa shi da maraya, amma duk kuka zubar saboda ba ku da imani, ba ku da jin tsoron Allah, ba ku da jin ƙai. Wallahi duk mutumin da bai yi jin ƙai na wani ba, wallahi Allah ba zai jin kansa ba.
Na rantse da Allah, kar ku ga kun samu dama a rayuwar duniya ku zo kuna zalunta al'umma, kuna cin mutuncin al'umma saboda ba su da ƙarfin da za su iya kwata haƙƙi. Kowa yanzu so yake shiga ya ci zalin wanda ya fi ƙarfi. A haka za mu tafi a wannan rayuwar. Wannan rayuwar al'ummar mu a haka za mu tafi. Kowa Allah Allah yake kawai, kowa kuɗi haba haba, yaki halal yaki haram. Ba kwa jin tsoron Allah. To ita matar da ka je ka ɗauki kuɗi dumus ka je ka kai mata, ita kaɗai ce take da haƙƙi? Mu ƴan ba mu da haƙƙi mu? Ko saboda kai azzalimi ne kai magaji? Ba tsoron ku muke ji ba wallahi, dole sai mun fito muku mun nuna muku muna da yanci. Allah, ai wannan rashin mutuncin yayi yawa da iskanci da kuke wa al'umma, wallahi ba za mu yi shiru ba. Duk abin da zai faru sai dai ya faru.
Ka gama?
Ka sha wata babbar riga uwa makaɗin badojala.
Ka gama abin da zaka faɗa?
Ban sani ba, in ban gama ba menene? Ka je da Allah mu je a ba mu haƙƙin mu, mu ma muna da haƙƙi ai.
Yanzu yau ne na san ba ka san abin da kake ba.
To.
Ka yi karatu ba a gurbinsa ba.
To.
Mayar da haƙƙin marayu da ne a hannunsu shine cin amana?
Eh.
To riƙewa kake so in yi in kashe kenan.
Ba haka ba ne, sai a tara mu mu ma ƴan uwanta muna da haƙƙi. A ce to gashi haƙƙin mamaci. Kaga ba zan ma magana ba, na san an zo da gaskiya, amma ku kulle kuɗi ku duku duku ba wanda ya sani.
To ai ba ni ne mai rabon gadon ba, wanda zai rabon gadon su ya kamata su tara ku su yi.
Kawai sai ka ɗebi kuɗi ka je ka kaiwa mace, mace tana jagoranci ne? Dan Allah idan mace tana jagoranci, dan Allah dan Annabi ta je ta yi sallar Idi, mu bi su mu bi mace sallah. In kuma mace tana jagoranci, dan Allah mu je a ba mace ta je ta ɗaura aure. Jagorancin mace a gidan mijinta ne, ta yi wa mijinta jagora, ta gyara masa shimfiɗa, ta bi shi, ta bi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine aikin mace, shine jagorancin mace.
Ita da aka ba kuɗin mecece a tare da su ba uwarsu ba ce? Ba ta da haƙƙi?
Mu ba mu da haƙƙi?
Ba ku da haƙƙi. Tunda ba a zo kan haƙƙin naku ba tukuna.
To kuɗin ta ne?
Ko shikenan tunda an bani kuɗi sai in bi ku rarraba muku saboda ni ne mai rabon gado.
To shikenan, kuɗin da ka je ka kai, ai mu ina so in sani ma yanzu ta kame ne. Kuɗin da ka je ka kulle ka je ka kai naira miliyan 4 ne ko miliyan 5 ne ko nawa ne ma can kai ta matse maka a ƙarƙashin matse matsinka da aka je aka kai mata nata ne ko kuma a na ƙanwan mu ne tunda mijinta ya rasu.
Na marayu ne.
Eh?
Na marayu ne.
Su waye marayu?
To ai wannan kuɗin da na je na kai musu a gaban ƙanwar taka na bata. Domin haƙƙinsu ne su duka, ba wai kai kaɗai ba, za ka to kana ɗacin baki.
Ba mu da haƙƙi mu kenan.
In ma kana da haƙƙi ai ba nan kake da haƙƙi ba, sai ka je can wajen su.
Gurin wa?
Baka ma sani ba kenan.
Wallahi ba zan baka ka zauna lafiya ba kwata-kwata a duniya, Bello. In kaga ka zauna lafiya wallahi a cikin wannan sabgar ansani, sannan ka zauna lafiya.
Allah ko.
In ba haka ba zaman lafiya ya gagare ka a nan. Sai na nuna ma garin nan Allah.
Ka fahimci abin da nake gaya maka. Ina da mahaukata mahaukata irin ka wanda suka fi ka. Ina da su da yawa. Wannan sana'ar taka da kake ta cuta ta karɓar kuɗin ruwa, kai ba komai ba ne, ni na wuce gun. Ka kiyaye kanka.
Kuɗin ruwa a kaina aka fara.
Wallahi ka kiyaye kanka.
Dan Allah ka tafi majalisar ɗinkin duniya ka gaya wa Kofi a nan. Da kuma bankunan duniya ka je ka gaya musu da suke ƙarin ruwa, kuɗin ruwa. Sai ni da aka raina, su banki da ba za ka je ka gaya musu ba, ko kuma a gwamnati da ake harhaɗa da kuɗin giya. Haraji na kuɗin giya lasisi da ake wa kamfanin giya lasisi, su ba za a yi musu magana ba da ake gwamutsa kuɗin a biya albashi a biya waye, su ba za ka gani ba. Kai ma ka ci kuɗin ruwa, wallahi ka ci kuɗin ruwa kai ma. Ka daina karɓar kuɗi a banki dan iyayen mutum. Tsoron ka nake ji, yan banza.
Kai zuwa kai kai mun rashin kunya.
Nai maka.
Ni za ka Wallahi zan sa a batar da kai.
Tsoron ka zan ji. Wa?
Kai din.
Allah sarkin daɗi in ji ɓarawan zuma. Dan girman Allah in dai baka ɓatar da ni ba, baka ƙaunar magaji. Babanku magaji mai ido ɗaya.
Kai, kar ka ga fa ne maka shiru ba, ni ba fa ba baya ba ne.
To kai mana, tsoron ka nake ji. Dan girman Allah a batar da ni. Idan ka kai ka banni na kai gobe baka da na nuna ba a nuna ni, baka ƙaunar magaji.
Wallahi ba dan na tsoron mutunci na ya zube ba a ce ina kokawa da mahaukaci. Na rantse da.
Tun yaushe mutuncin ka ya zube? Kuka ki Allah. Duk mutumin da ya ki Allah, ya ki bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina ya ga mutunci, ina ya ga daraja, ina ya ga abun kallo, ina kwarjini, ina kima, ba ka da kamai.
Kai ne baka san wannan ba. Kai ne baka san wannan ba tunda haka zo kana ake cacan baki da ni.
Makiya Allah kawai, wanda ba kwa jin tsoron Allah. Wanda ba kwa jin tsoron Allah, Allah wadaranku. Allah wajenka.
Yanzu kuɗin ruwa
Ba a nuna ni.
Na rantse da Allah ban kimu da ku da kai ba. To mu yi mana.
Wallahi yanzu nan zan cire in maka dama dama.
Ka take ni mana. In rataye a wuyanka.
Karfa ka ganna ƙyale ka fa.
Duk zunubin da na iba ka ebe.
Ko baka ji ba ne?
Kai ma baka ji ba. Baka ji ba. Baka ji ba kai ma. Allah wadan ku. Yan banza. Na rantse da Allah.
Wallahi sai na sa an kai ka da wani.
Ba kai
Sai na sa an kai ka da wani. Mahaukacin.
Muna ji, muna gani, muna kuma saurare. Muna ji, muna gani, muna kuma saurare.
Ai a duk lokacin da na dawo daga Abuja, a Kaduna nake tsayawa a nan NDC Unguwan Kaji domin yogurt ɗin da ke ga ina siyo miki, wato Milk Copper yogurt, a nan nake siya in tafi miki da shi. Kuma ni babu wani yogurt da nake sha don in samu kuzari, jin daɗi da walwala da ya wuce Milk Copper yogurt.
Alhaji, wannan magana taka haka take. In dai magana ce ake yi ta yogurt, to a nan jihar Kaduna, NDC Anguwar Kaji, ba mu da na biyu.
Ah, ga ofa na.
Fine o.
Madarar yogurt nake so a bani.
Ka ce madarar Milkopal.
Eh, Milkopal eh.
Lita nawa?
Lita 4 nake so.
A ba mu lita 4. Yawwa, Malam.
Da na gode. Ah. Milkopal.
Duk supermarket ɗin da kake gani ya bunƙasa, wannan yogurt ɗin suna da shi.
Milkopal sweet yogurt.
Shi ne zaɓi na.
Na shashe, na shashe, me ka shashe? Malkapal yogurt.
Za ku iya samun mu a KM6, Unguwan Kaji, MDC Kaduna.
Zaria Expressway Kaduna. Ku tuntuɓe mu a lambobinmu kamar haka.
Milkopal.
Sweet?
Yogurt.
Ɗanɗano mai daɗi.
Milkopal.
Yogurt. Ɗanɗano mai daɗi.
Sweet.